Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na NGT Interview TV. Har yau muna tare da babban bakonmu, Honorable Muhammadu, wanda aka fi sani da Kuya, ma'ana mai neman ɗan takara na Potiskum Central. Honorable, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Honorable, mun ji cewa ka kai ziyara ta babbar sallah zuwa gidajen sarakuna a cikin gari. Honorable, ko za ka iya faɗa mana yaya tarbar da aka yi muku ta kasance?
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da ni da tawagata, wato al'umma ta, mun yi shirya kan za mu je mu gaida sarakunan mu na gargajiya, wanda ya haɗa da Sarkin Potiskum da kuma Sarkin Fika a cikin garin Potiskum. Wannan mun yi shi ne saboda ganin cewa su iyayen ƙasa ana ba su girma nasu na musamman, wadda ba a haɗa su da kowa, ko da ma ba siyasa suke ba, amma suna da matuƙar amfani a yadda za mu gudanar da mulkin mu, ko da mun ci, saboda shawarwarinsu da kuma abin da suka gani a baya. Kuma wannan al'umma tasu ne, da haɗin gwiwar su za mu iya samun ci gaba. A haƙiƙa mun shirya wannan ƙaramar ziyara muka yi saboda gaskiya kusan a cikin mutanenmu kashi 100, kusan mutane kashi 20 ne kawai suka zo, wanda daga baya mun samu kira da yawa akan me yasa ba mu gaya ma mutane sun zo sun jona ba. Muka ba su haƙuri kan cewa insha Allahu a zuwa na gaba za mu yi gayyaci kowa da kowa ya zo shiga cikin tawagar mu. Kuma gaskiya ina farin cikin ganin cewa yadda aka karɓe mu a gidajen sarakunan, an karɓe mu da mutunci, an ba mu lokaci, mun faɗi meye ne uzurinmu, me muke so, kuma me muke ƙudurin yi ma al'umma. Wannan ya sa shi sarakuna sun sa mana addu'a, kuma sun ba mu shawarwari na yadda ya dace a yadda za mu gudanar da siyasar mu ba tare da an yi ta'addanci ko an kawo shiririta a cikin ta ba. Wannan shi ne.
Masha Allah. Na fahimce ka, Honorable, hakan yana nufin kun ji daɗin tarbar da kuka samu a gidan sarakuna kenan.
Na'am.
To, alhamdulillah. Honorable, tambaya ta ta gaba ita ce abunan samari a cikin gari suna fama da rashin aiki da sauransu. Wani irin rawa kake ganin gwamnati za ta taka domin magance wannan matsalar? Gwamnati mai ci nake nufi.
To, a gaskiya magana ta domin Allah, wannan matsaloli na rashin aiki ba wai a Potiskum kaɗai ba ne, duk sauran local government na Yobe State akwai wannan irin matsalolin. Amma abin da gwamnati ya kamata ta yi shine, har yanzu ya kamata ta yi communicating mai kyau a mutane cewa fa ta ba da aiki a kowa, wannan ba gaskiya ba ne. Ya kamata a gaya wa mutane gaskiya abin da yake tafiya. Abin da gwamnati take yi shine tana ba da dama ne a masana'anta ko wasu a magudanar aiki na kuɗi ko na ƙarfi su samu dama su zo don samari su amfana da shi. Zan ba mu misali, mu ɗauki kamar harkar noma wanda muke ga ba komai ba ne. Noma zai iya ɗaukan ma'aikata fiye da kashi 45% a jihar Yobe. Idan ka duba wurare daban-daban kamar irin su Damagun, akwai irin Benue nasu, irin su Gashuwa, Nangere akwai dam, da sauran local government ɗin da yana da yawa, ba zan iya kiran sunansu gaba ɗaya ba. Me zai hana gwamnati ta yi study na musamman a kawo mutanen da za su taimaka ma irrigation, wanda samari ne, sai a creating wani abu kamar loan ɗin da babu interest a samari, wanda zai zama cycle loan ne, wanda suka samu suna bayarwa, wasu kuma suna ɗauka, yana repeating kanshi. Sai a yi hiring independent body, ba wai ma'aikatan gwamnati ba, a'a, independent body su zo su zama su ne masu gudanarwa. Duk wanda ya dace ya yi qualifying, a bashi loan, a bashi, kuma tabbatar wannan aikin yake yi na harkar noma. Amma idan aka duba cewa akwai gwamnati tana kashe kuɗaɗe da yawa inda bai kamata ta kashe ba. Yanzu kamar ka yabi kuɗaɗe, biliyoyin kuɗi, ka je ka yi wani abun da misali ba a zahiri ba zai taimaki kowa ba, kuma ci gaban mu bai iso wannan ba a wannan lokacin. Me zai hana wannan kuɗin a je kamar ƙasashe irin su Rasha, su Isra'ila, su duba su gani, su ɗauki ƙasar mu sampling, a ga meye ma za a yi? Tunda ba wannan ba kaɗai, misali akwai manya-manyan 'yan kasuwan mu, gwamnati za ta iya zama da su, duk da ma wasu suna fatinta da wanda ba su, tunda wannan abu ci gaba ne na ya shafi Yobe.
A samu synergy tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati. A je ƙasashen Turai kamar China, manya-manyan 'yan kasuwa ma yi supporting nasu, su kuma su dawo ya zama direct production ake musu. Idan sun kawo gun ƙananan 'yan kasuwa, za su samu wannan abubuwan su dinga yi, kuma yi creating employment. Amma yanzu ka ce za ka je department ko ministry ka sa mutane mai aiki, me za su yi? Kamata ma yayi yanzu mun kai lokacin da a Yobe in an duba wani ministry inda ya zama ba a amfani da shi sosai, mutane suna da yawa a ministry. To tunda muna da deficit na ma'aikata na koyarwa a makarantunmu da suke, me zai hana a gyara salaryn malamai ya zama attractive, sai a dawo da waɗannan ma'aikatan ministry ɗin, amma training, a baka training as a teacher, ka zo ka koyar? Ina ga you will be more productive than when you are working in the ministry, because quite sure ministry ɗin za ga bai fi mutum uku huɗu bane suke aiwatar da abin da ministry suke, shauran kawai suna zuwa je dawo ne. To da wannan gaskiya za mu rage rashin aiki da yawa. Abubuwan yana da yawa, amma faɗan su a nan lokacin yayi kaɗan.
Na'am. Honorable, a cikin takaitaccen bayanin ka na fahimci sako da yawa da kake son isarwa ga matasa. A ciki kana so, a fahimta ta zan ce kana so ka ce matasa su dage, sannan ita kanta gwamnati ta taimaka musu akan dagewar da suke yi. Muna godiya da wannan shawara, Honorable, Allah ya saka da alkhairi. A cikin garin Potiskum ana samun raɗe-raɗin ƙabilanci fiye da kowane ɓangare a cikin arewacin Najeriya. Shin wannan maganar gaskiya ce ko kuma me za ka iya cewa a kanta?
Eh to, gaskiya magana ta domin Allah, duk wanda yake maganar kabilanci a Potiskum, ai ina kamar bai san ma menene kabilancin ba. Na farko dai akwai san yare, akwai kabilanci, sannan akwai ƙauyanci. Wannan kuma duk abu ne daban-daban, kuma zan bayyana su yanzu, duk da ma lokaci ba zai bani ba.
Na'am na'am.
Yanzu idan ka ɗauka mutum ne mai kuɗi, yana da motoci, yana so a gyara mar motocinsa. Zai duba makanikin da ya fi kowane iya makaniki iya gyara, ya ce shi zai gyara min mota na. Idan kana da ɗa, za ka ɗauke shi ka kai shi makaranta ya koyi boko ko addini, sai ka duba makaranta mai kyau ka ce za ka kai ɗanka. Ba za ka tambaya a'a su wane yare ne suke koyarwa wannan makarantar ba. Kai burinka ka samu makaranta mai kyau. Haka motanka, burin ka samu mota mai kyau. Idan kana neman aure, ka ga wata yarinya mai kyau, ba za ka tambayi me yarenta da farko ba. A'a, kai burin ka mallake ta, sannan za ka yi duk biyayya da ya kamata ka yi a iyayenta don su baka wannan auren, ba tare da ka tambaye ta me yarenta ba. To kaga wannan abu uku da na faɗa a cikin Potiskum duka ana yin su. Kuma kaga wannan abun mai kabilanci ba zai yi wannan abun ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan idan ka duba mutanen da suke ikirarin kabilanci, za ka cewa ai ba su zanna inda ake kabilanci ba ne. Akwai inda ake kabilancin da gaske, za ka samu cewa addini ma, ko sallah kake ja, in ba yaren kuɗi ba za bi ka ba, ba za bi ka sallah ba. Sannan idan ka haɗu da wani ɗan yare, haɗuwa kawai za ku yi da shi, faɗa za ku yi. Wannan yana zo tambaya, ba zai tambaye ka wani yare ba ne, kawai zai bai tambaye me haɗa kuma kawai zai shiga. Kaga wannan shine kabilanci. Ka fahimce ni?
Ina fahimta.
Akwai kabilun da a nan a arewacin Najeriya suke, wanda in suka haɗu kashe juna suke yi. Amma kaga a Potiskum za ga cewa akwai Nyamiri, akwai Berebe, akwai Gamo, akwai Bafulatani, akwai Bakarkare, akwai Bagizmi, akwai Babole, duka kuma ana rayuwa a waje ɗaya, kuma ana auratayya da juna. Ba abin da ba in dai ka kawo kason kuɗi a raba a tsakanin wane da wane da wane da wane, za su haɗu su cinye kuɗin ba tare da sun kai a talakawa cikin yaransu ba. Babban misali da zan baka shine, kai kana ƙabila A, ɗan talaka, wannan yana ƙabila A, mai kuɗi ne. Kai ɗan talakan nan ka gwada zuwa ka ce kana son ƴarsa, za ka aure ta, a matsayin ya san cewa kai babanka matsiyaci ne kuma yaranku ɗaya ne da shi, kana ga zai baka? Kana ga zai baka auren nan?
Ba zai yi.
Ba zai baka auren nan ba. Amma an da wannan zai fito da ƙabila B, mai kuɗi ne, shi yana da ƙabila A, mai kuɗi ne, to a tsakaninsu a gindin masallaci ko a bakin kasuwa kawai za a ce, a ni a Shafa'atu ai ta gama makaranta ko Nasir fa, Nasir wallahi ya gama makaranta shi ma. Saboda haka to tunda sun girma ai shikenan. Yanzu yana aiki ne, wallahi na samu masa aiki a wani EFCC. Shafa'atu kuma ta gama digirin ta, yanzu ta ma tana School of Law ta. To shikenan, next year kawai mi planning auren December, shikenan an ɗora auren. Amma na rantsi da Allah, duk ilimin ka, in ba wai aiki kake ba, ka zo kana neman yarinya yar mai kuɗi, kana ɗan matsiyaci a ƙabilan ka ma a garin a ba za a baka wannan auren ba.
Yanzu na
Kaga wannan maganan kabilanci ana faɗansa ne a baki. Yawanci abin da yake damun mutanenmu Akwai ƙauyanci. A nawa tunanin, duk mutumin da ya zo taimake ka, ai ya zama ɗan uwanka automatically, tunda yana son ka. Amma idan lokacin da wannan kana cikin matsala, ka zo ka samu ɗan uwan ka ce taimaka ma da wani abin da zaka fita daga, kuma zai iya, ba zai iya ba, ya ƙi taimaka maka, ka je gun wani wanda ba kabilan ka bai taimaka maka, kuma da ka dawo magana da aka zo maganan zagi ko waye, dan kabilan ka yayi laifi, wancan yayi laifi, sai ka ɓoye laifin dan kabilan ka, faɗi na wanda ya taimaka maka, ba kabilan su ba, a wanda ya taimaka maka kake zagi. Kaga wannan ƙauyanci kai, ba kabilanci kai ba, saboda mai kyakkyawan hankali da tunani ba zai yi wannan abun ba. So hanyar da za mu bi kuma mu rage kabilanci a Potiskum, in ma akwai shi ne, duk lokacin da ka tashi taimako, ka taimaki mutum ba tare da ka zai maka amfani ba. Ka taimaki wanda ba zai maka amfani ba. Misali, kai mai kuɗi ne, ka samu wani talakan da ba amfani zai maka ba, ko ka taimake shi unconditionally ba tare da ka san waye ba ne shi. Shi kansa in ya je yayi tunanin zai san cewa kai masoyin shi, ko ba zai yarda ya yaƙi wani abun da ya shafe ka ba. To da wannan ne, da kuma irin auratayya da ake a tsakaninmu, wannan abubuwan zai rage mana ƙabilanci sosai. Da kuma ya kamata a dinga samun town hall, ana wayar da mutane lokacin siyasa, don wannan abun ya fi zafi a lokacin siyasa da yanzu. Kuma wanda suke yi din suna yi ne don aljihunsu kawai, ba wai suna yi ne don da a samu ci gaba a mutane ba.
Mai girma Honorable, a cikin saƙonka na fahimci wasu saƙo da kake koƙarin isarwa ga masu kallo. Akwai magana da kai da na tambaye ka akan ƙabilanci na cikin garin Potiskum, sai ka ce ba ƙabilanci bane na yare da sauransu, ka kawo bayanai kamar yadda ka zayyana a yanzu. Sai ka nuna cewar talauci ne ake korewa da kuma kuɗi. Eh, mai kuɗi ne yake bambanta kansa da talaka. In na fahimci saƙon da kake son isarwa kenan. Sai ka kawo shawarwarin kuma da za a magance wannan matsalar, shine mai kuɗi dole sai ya so talaka. Eh, in ya so talaka sai ya taimaka masa, sannan shi kuma talaka zai ga mutuncinsa, sai ya zama wannan ƙabilancin babu shi kenan.
Ah, eh, to baka dai fahimci abin da nake faɗi bi gaba ɗaya ba.
Na'am.
Abin da nake nufi a nan shine, shi mai kuɗi ɗan ƙabila A, ɗan uwan mai kuɗi ne ɗan ƙabila B. Babu wannan abin a tsakaninsu da yadda talakawa suka ɗauka.
Eh, shine nufi na, kaga shi yana da kuɗi, shi ma wannan yana da kuɗi. Kaga ba wata kabila a tsakaninsu, ba bakin ciki
Ba kabila, babu addini a tsakaninsu, komai nasu ɗaya ne.
Komai normal, ba matsala. Duk da kabilar su ba ɗaya ba.
Duk da kabilar su ba ɗaya ba.
amma suna da kuɗi duka.
Alhamdulillah.
Na'am.
To ya kamata mu talakawa mu fahimci cewa fa abin ba do or die bane. Abu ne na wanda wasu suke kawo muku dan su ɗauke hankalinku daga kan abin da ya dace. To da wannan ne za mu ci gaba da gaya wa mutane gaskiya da jawo da ilmantar da su kan illolin irin waɗannan abubuwan, in ma akwai shi kenan.
Na'am na'am na'am.
Allah ya raba mu da shi.
Amin amin. To mai girma Honorable, mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana. A nan ne nake ce muku bisalam, za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai mun haɗu a shiri na gaba insha Allah.